Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama dukkanin 'yan wasan Super Eagles da lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka nuna a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2023. Shugaba Tinubu ya yi haka ne bayan karɓar bakuncin 'yan wasan da 'yan tawagar ƙungiyar a fadarsa da ke Abuja, bayan dawowarsu gida daga ƙasar ta, wato daga gasar ta AFCON da ta gudana a ƙasar Ivory Coast. Shugaba Tinubu ya yaba ƙungiyar ta Super Eagles saboda yadda suka baiwa jama'an Najeriya ƙwarin gwiwa. Ya ce ba abu ne mai sauƙi jurewa rashin nasara ba, amma Super Eagles ta nuna ƙwarewa a wasanninsu da kuma nuna ɗabi'ar rashin gazawa. Tinubu dai ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari da su. Najeriya dai ta tsallaka zuwa zagayen ƙarshe na gasar, inda ta zo ta biyu a gasar bayan da Ivory Coast mai masaukin baƙi ta doke ta da ci 2-1. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta ce ta biya dukkanin ma'aikata albashinsu na watan Janairu. Manyan jami'ai a ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya da zababben ma'aikatu da hukumomi da gwamnati ne suka shaida wa jaridar Daily Trust hakan, inda suka ce sun yi mu'amala da wasu ma'aikata da abokan aikinsu kuma suka tabbatar musu da cewa sun ga albashin nasu. Ɗaya daga cikinsu ta ce ta karɓi albashinta a daren ranar Lahadi, kuma tun da ƙarfe 11 na safiyar Litinin ba ta ji labarin wani wanda bai karɓi albashinsa ba. Haka kuma daraktan yaɗa labarai da hulɗar jama'a na hukumar ko na ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya, Bawa Makwa, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa ofishin ya sanya idanu akan yadda lamarin ya faru, kuma zai iya tabbatar da cewa dukkanin ma'aikata da hukumomin da ba su karɓi albashinsu ba na wato albashinsu na watan Janairu ba sun karɓa a halin yanzu. Makwa ya bayyana fatansa na cewa ba za a samu irin wannan jinkiri a nan gaba ba. An ɗaura alhakin jinkirin albashin watan Janairun akan matsalar fasaha na tsarin biyan albashi na bai ɗaya na gwamnatin tarayya. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana cewa idan har tsadar rayuwa da ƙasar nan ke fuskanta ta ci gaba, to ko shakka babu ba su da zaɓin da ya wuce na su miƙa buƙatar neman naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A zantawarsa da manema labarai, Joe Ajaero ya koka da yadda rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya tsada tun bayan hawa mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, sakamakon cire tallafin man fetur da wasu manufofin kuɗi da ya ce dole su kalubalance su. Kafin yanzu dai ne NLC na neman naira 200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, kuma har zuwa wannan lokaci gwamnatin tarayya ba ta sahale buƙatar tasu ba. Sai dai Mr. Joe Ajaero ya ce a wancan lokaci ana canza dala Amurka guda ne akan naira 800 zuwa 900, sabanin yanzu da farashin ke tasamma naira 1,500. Har zuwa yanzu dai ana biyan ma'aikatan Najeriya ne naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, kuma duk da haka wasu jihohin ba sa iya cika wannan mataki. Wasu rahotanni na cewa har yanzu akwai jihohin da ke biyan mafi ƙarancin albashi a ƙasa da naira 10,000. Tsadar rayuwa na ci gaba da tsananta a sassan Najeriya bayan da farashin kayayyakin masarufi da na abinci suka yi tashin gwauron zabe, inda ake sayar da buhun shinkafa a farashin naira 60,000 zuwa 70,000. Bangare guda kuma ana sayar da dukkanin buhun masara guda a farashin naira 56,000. To akan wannan batu, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara jajircewa wajen ganin ta magance ƙalubalen tsaro da matsalar tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Gwamnonin sun bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen taron su, wanda shugaban ƙungiyar Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya karanta a Abuja a ranar Litinin. Gwamna Bala Muhammad ya ce gwamnonin a taron su sun yi nazari akan halin da al'umma ke ciki, wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Bala Muhammad ya ce gwamnonin sun kuma yi nazari akan abubuwan da suka faru a jam'iyyar PDP a baya-bayan nan, da kuma ganin sun jajirce wajen ganin jam'iyyar ta ci gaba da kasancewa babbar jam'iyyar adawa mai inganci a Najeriya.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya baiwa matar shugaban ƙasa Sanata Remi Tinubu sako zuwa ga mai gidanta, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mai martaba sarkin ya nemi mai ɗakin Tinubun da ta isar da saƙon da masarautar ta samu daga al'umma ga shugaba Tinubu cewa al'umma na fama da yunwa sakamakon tsadar kayan masarufi da ake fama da su a wannan lokaci. Kayan abinci sun yi tsada, mutane na shan wahala, muna samun saƙonni daga al'umma da muke shugabanta, duk da cewa ba abu ne da ya fara yanzu ba, amma tun da ku Allah ya ɗora wa shugabanci, alhakin warware wannan matsala ta rataya a wuyanku, a cewar Sarkin Kano. Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi wannan magana ne a ranar Litinin a fadarsa a yayin da matar shugaban ƙasa ta ziyarci fadar da ke birnin Kano. Sarkin ya ƙara da cewa sai kuma abu na biyu, matsalar tsaro na addabar jama'a, kuma duk da cewa shi ma wannan ba lokacin ku ya fara ba, amma kasancewar su suke shugabanci, to su ne Allah ya ɗora wannan nauyi. Daga ƙarshe mai martaba Sarkin Kano ya nemi da gwamnatin tarayya ta waiwayi batun ɗauke wani sashi na babban bankin ƙasa da hukumar da ke sanya idanu akan tashi da saukar jiragen sama ta yi daga Abuja zuwa birnin Lagos. Muna kira ga shugaban ƙasa da ya waiwayi waɗannan batutuwa, idan akwai kuskure sai a gyara, a cewar Alhaji Aminu Ado Bayero. Sarkin ya ce saƙon zai fi sauri zuwa kunnuwan shugaban kasancewa uwar gidansa aka baiwa. To yanzu muna Kano, inda 'yan kasuwar Kwanar Singa a jihar ta Kano suka musanta zargin da ake yi musu na ɓoye kayayyakin masarufi domin ɗaga farashinsu. 'Yan kasuwar sun ɗauki wannan mataki ne bayan da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi musu diran mikiya, inda ta farke wasu manyan rumbuna da tarin kayayyakin da ke dankare da tarin kayayyakin abinci. 'Yan kasuwar ta Singa sun wanke kawunansu daga zargin da ake musu akan suna cikin waɗanda ke ɓoye kayayyakin masarufi domin safararsu zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya. 'Yan kasuwar sun kai ziyara ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano domin cire kansu daga zargin, a yayin da suka sha alwashin ci gaba da sayar da hajojinsu akan farashin da aka sani. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa Ibrahim Ɗan Yaro ya yi wannan jawabi ne bayan ganawar da suka yi da hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ranar Lahadin da ta gabata hukumar ta kai samame a wasu shaguna a jihar da ake zargin an cika su makil da kayayyaki tare da rufe su domin ɓoyewa saboda farashin kayan ya tashi. Sai dai kuma a nasa jawabin wani ɗan kasuwa mai suna Hamisu Rabiu ya bayar da tabbacin cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an ɗore da farashin kayayyakin kamar yadda aka saba a halin yanzu, musamman ma yanzu da ake tunkarar watan azumin, wato azumin watan Ramadan. To har yanzu muna Kano, inda ƙungiyar haɗakar ƙungiyoyin jam'iyyun siyasa ta ƙasar nan IPAC a jihar Kano ta yi barazanar maka gwamnan jihar a kotu akan yunkurin naɗa kantomomi a ƙananan hukumomin jihar 44. Hakan na zuwa ne biyo bayan cikar wa'adin mulkin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar. IPAC ta baiwa gwamnatin wa'adin kwanaki 7 domin ta janye ƙudurinta na naɗa kantomomi akan kujerun ƙananan hukumomi ko kuma ta maka ta a gaban kuliya. Ƙungiyar ta yi zargin gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara yunkurin naɗa ma'aikatan da ya kai ƙananan hukumomi a kwanakin baya domin zama kantomomi. Ƙungiyar ta ce Abba ya nemi shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su miƙa ragamar mulki ga shugabannin mulki na ƙananan hukumomin nasu. Wakilin ƙungiyar a ɓangaren shari'a Barista Salisu Salisu Umar ya ce yunkurin wani mataki ne na take haƙƙin al'umma. Jam'iyyun siyasa 12 da suka hada da ADC da Accord da YPP da PRP da APGA da AAC da APC da Labour da APM da ADP ne suka sanya hannu akan hana gwamnan naɗa kantomomi. A cewarsa, ƙananan hukumomi su ne turke na uku a gwamnatin Najeriya. Sashi na 7 ƙaramin sashi na 1 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 ya hana naɗin kantomomi sai dai batun zaɓe. A cewar Barista Salisu, wannan abu da gwamnatin jihar Kano ke ƙoƙarin yi keta alfarmar dimokuraɗiyya ne, wanda kuma ba za mu naɗe hannuwa muna kallon hakan ta faru ba.
Sannan kuma ƙungiyar masu gidajen burodi da masu sayarwa ta Najeriya ta sanar da shirinta na shiga yajin aiki a faɗin ƙasar nan saboda tsadar kayan haɗa burodi da dangoginsa. Shugaban ƙungiyar na jihar Kogi, Adeni Bamidele Gabriel, shine ya sanar da hakan a ranar Talata cewa za su fara yajin aiki ne daga ranar 27 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar na ƙasa Mansur Umar tare da sakataren ƙungiyar na ƙasa Jude Okafo sun fitar da sanarwa akan hakan. A cewarsa za su shiga yajin aiki ne saboda hauhawar farashin kayayyakin burodi da man fetur da diesel sakamakon cire tallafin mai da kuma tashin gwaron zabo na dala da rufe boda da kuma haraji mai yawa da muke biyan hukumomin gwamnati. Ƙungiyar masu gidajen burodin na cewa gwamnatin tarayya na karɓar haraji daban-daban daga gare su ta hannun hukumomi irin su NAFDAC da SON da NESREA da sauransu. Hukumar ta ƙara da cewa jihohi da ƙananan hukumomi ma na karɓar nasu, lamarin da ke ƙara dagula harkokin kasuwanci ga ƙungiyar. Don haka ta buƙaci abubuwa kamar haka domin sauƙaƙe harkokin kasuwancinsu: Ba wa masu shigo da masana'antu, wato shigowa da masana'antu fulawa canjin dala da sauƙi da kuma rage harajin shigo da fulawa da sukari, haɓaka noma da sarrafa alkama da rake a Najeriya da kuma cire haraji da yawa a matakan tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, dakatar da karɓar dukkanin wani nau'i na haraji na wucin gadi akan masana'antar burodi a duk matakan gwamnati. Haka kuma za a kafa kwamitin kula da farashin kayayyaki, wato haka kuma ƙungiyar ta buƙaci a kafa kwamitin kula da farashin kayayyaki da abubuwa da za su inganta sauƙin kasuwanci a Najeriya. Sannan kuma hukumar yaƙi da masu yau tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC shiyar Maiduguri ta samu nasara a ƙarar da ta shigar a kotu, inda aka yanke wa wata mata mai suna Aisha Alkali Wakil, wacce aka fi sani da Mama Boko Haram, da Sa'idu Daura da kuma Prince Lawal Shoyade hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan kaso. Mai shari'a Umar Faduwa na babbar kotun jihar Borno shine ya yanke wannan hukunci na ɗaurin shekaru 10 tun daga ranar Litinin 12 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Lauyan mai gabatar da ƙara AI Aroga ya gabatar da shaidu guda huɗu tare da gabatar da wasu takardu 17 a matsayin shaida a gaban kotu a yayin sauraron karar da duka suka ba su wanke waɗanda ake tuhuma ba. Sakamakon hakan, mai shari'a Fadawa ya yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru goma goma a gidan kaso bisa laifin haɗa baki, sannan ya umarce su da su biya naira miliyan 40 a matsayin diyyar waɗanda abin ya shafa. Idan ba a manta ba, an fara gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne a ranar 14 ga watan Satumba shekarar 2020 a gaban mai shari'a Kumaliya akan tuhume-tuhume biyu da suka shafi haɗa baki da yaudara wajen karɓar kuɗi har naira miliyan 40 daga wani kamfani da zumar cewa za su samar musu da waɗansu kayan aiki, amma suka danne kuɗaɗen. Fasinjojin jiragen sama, wato fasinjojin kamfanin jirgin sama na Dana Airline, sun lakaɗawa ma'aikatan kamfanin dukan tsiya tare da lalata kayan aikinsu saboda soke tashin jirginsu a filin saukar jirage na Murtala Muhammad da ke Lagos. A yammacin ranar Litinin ne fusatattun fasinjojin suka ɗauki matakin sakamakon tsaiko, inda suka lalata wurin da ake tantance fasinjoji kafin su hau jirgi. Hatsaniya ta ɓarke ne bayan da kamfanin jiragen saman ya sanar da soke tashin jirgi na biyu da za su Fatakwal da Owerri daga Lagos da ƙarfe 12 na rana, bayan da fasinjojin suka shafe sa'o'i suna jira. Majiyoyi a filin saukar jiragen sun ce wasu fasinjojin sun makale a filin jirgin na sama da tsawon sa'o'i 24 bayan da aka ɗage tashin jirgin nasu da farko, daga ƙarshe kuma aka soke shi. Wani jami'i a filin saukar jiragen saman da ya nemi a sakaye sunansa ya ce wasu daga cikin fasinjojin tun ranar Lahadi suke jira bayan da aka ɗage tashin jirgin nasu. Hakan ne ya sanya fasinjojin kashewa da kuma lalata na'urori da kamfanonin ke amfani da su a filin saukar jiragen. Ma'aikatan filin jirgin sun ce a ranar Lahadi kamfanin jirgin ya yi wa fasinjoji alkawarin cewa jirgin su zai tashi A ranar Litinin da ƙarfe 10 na safiya da 12 na rana saboda matsalar da jirgin ya samu. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya kasa yin bayani akan batan dala biliyan 4.5 daga asusun ajiyar Najeriya na ƙetare. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda farashin hannayen jarin rukunin kamfanonin Access Holdings na Najeriya ya faɗi da kaso 6.26 cikin 100 a ranar Talatan nan, a yayin da masu hannun jari a kamfanin ke alhinin rasuwar Herbert Wigwe. A makon da ya gabata ne Access Holdings ya samu raguwar kaso 2.25 cikin 100 na farashin hannayen jarinsa, ya kuma yi asarar ƙarin naira 1 da kwabbai 55 bayan rufewar hukumar hada-hadar hannayen jari akan naira 23 da kwabo 20 daga naira 24 da kwabo 75 a ranar Juma'a da ta gabata. Hannun jarin na Access ya samu karuwar saye da sayarwa a yayin da shine mafi girman hannun jari a cikin kasuwar hada-hadar, inda take da tare da kaso miliyan 24.90 na Access Co. Dangane da kimar Access Co ta samu darajar cinikin naira miliyan 575.1. Saboda rasuwar Herbert Wigwe ba zato ba tsammani, Access Holdings a hukumance ta bayyana aniyar ta ta naɗa shugaban riƙo. A yayin da ƙungiyar ke tafiyar da wannan lamari na ba zato ba tsammani, ana ƙoƙarin tsare-tsare na gudanar da aikin gaggawa cikin gaggawa kuma ana shirin aiwatarwa. A matsayinsa na shugaban kamfanin Access Holdings, Wigwe ya bunƙasa kadarorin bankin zuwa naira tiriliyan 21.4 a cikin kaso na wato watanni 3 na ƙarshen shekarar 2023, wanda hakan ya sa ya zama banki mafi girma a Najeriya. Yanzu dai an naɗa Bolaji Agbade a matsayin shugaban riƙo ta rukunin kamfanonin Access Holdings. Sannan kuma ofishin babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya ya ce babban bankin Najeriya CBN ya kasa bayar da gamsassun bayanai akan kuɗin da ya kai dala biliyan 4.5 da suka bata daga asusun ajiyar Najeriya na ƙetare. Rahoton ofishin mai binciken kuɗin na shekara ya ce kuɗaɗen da ke asusun ajiyar Najeriya na ƙasashen ƙetare a watan Disambar shekarar 2018 sun kai dala biliyan 42 da miliyan 594 da 842 da 852, amma sai suka ragu zuwa dala biliyan 38 da miliyan 92 da 720 da 200, abin da ke nuna cewa dala biliyan 4 da miliyan 502 da 122,652 sun bata. Rahoton ya ce waɗannan kuɗaɗe sun ɓata ne sa'ilin da duniya ta yi fama da annobar corona, a lokacin da Godwin Emefiele ke jagorancin bankin. Babban mai binciken kuɗin na Najeriya Shaka Cire ya buƙaci bankin na CBN da ya gabatar da bayanai inda kuɗaɗen suka shiga, ganin cewa yadda aka fitar da su ya saba dokar banki mai lamba 25 ta shekarar 2007. Rahoton binciken ya kuma gabatar da zabtarewar wasu ƙarin dala biliyan 8 daga asusun ƙasashen ƙetare a tsakanin shekarar 2019 zuwa 2020, inda ya bayyana cewar zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2020 Kudaden da asusu da ke cikin asusun ajiyar Najeriya na ƙetare sun ragu zuwa dala biliyan 35 da miliyan 7,000, sabanin dala biliyan 44 da miliyan 7,000 da suke ajiye daga ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2019. A martanin da ya gabatar, babban bankin na CBN ya ce yana gabatar da bayanai akai-akai ga gwamnatin tarayya akan hanyoyin da ya dace a bi domin inganta kudaden ajiyar ƙasar nan, cikin su har da shirin sayan zinariya da kudaden gida domin taskance su. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmanu Tchiani, ya sha albashin cewa babu ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel guda uku da suka yanke shawarar ficewa daga cikin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ko ECOWAS da za ta koma cikin ƙungiyar. Janar Tchiani ya yi wannan jawabi ne a wata hira da ya yi da tashar talabijin ta RTN a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin. Hukumomin mulkin soja Burkina Faso da Mali da kuma Nijar a ranar 28 ga watan Janairu sun sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka cikin gaggawa. Shugabannin ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce shawarar da suka ɗauka ta barin ƙungiyar mai girma ce kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda mu 'yan ƙungiyar ne ya sa aka daina samar mana da abinci da magunguna, an kuma katse wutar lantarki, kuma an hana mu taɓa kuɗaɗenmu. Don haka muka tuntuɓi abokanmu na yankin Sahel akan ficewa daga cikin ƙungiyar saboda inganta rayuwar al'ummomin ƙasashenmu, da cewa mu mun janye daga ƙungiyar da ke bin ra'ayoyin ƙasashen Turai ko ƙasashen ƙetare, saboda haka mun janye mambobinmu daga ƙungiyar kuma ba za mu taɓa komawa cikinta ba, a cewar Janar Tchiani. Da yake mayar da martani akan sakamakon jinyewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS akan harkokin tsaro da kasuwanci da zamantakewa, Tchiani ya ƙara da cewa yanzu duniya a cure take wuri guda, saboda haka ba sai da ECOWAS kaɗai za mu rayu ba, don haka Allah zai ciyar da kowane ɗan adam da ya halitta. Dangane kuma da batun hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sai Janar Tchiani ya ce ba za mu taɓa sakin Bazoum ba, sakin Bazoum ya yi daidai da daɓawa kanmu wuƙa a ciki, wanda hakan zai cutar da 'yan Nijar. Ƙungiyar ECOWAS zai ta sha nuna rashin amincewarta da ficewar ƙasashen, inda ta nemi da su bi hanyoyin da ƙungiyar ta shimfiɗa na ficewa daga ECOWAS a bisa ƙa'ida, kasancewar dukkanin ƙasashen sun rattaba hannu akan yarjejeniyar. A nan kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya ce fararen hular da ke samun mafaka a Rafa da ke zirin Gaza masu rauni ne kuma dole ne a kare su. Ya ce dole ne Isra'ila ta yi ƙoƙarin kare Falastinawa sama da mutum miliyan 1 da ke samun mafaka a kudancin birnin na Gaza. Rafa dai na ta fuskanci kazaman hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a cikin 'yan kwanakin nan, da aka samu asarar rayuka da dama. Wani likitan Falastinawa ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa mutanen Rafa na rayuwa a cikin tsoro. A makon da ya gabata ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa ya umarci sojojin da su shirya domin faɗaɗa ayyukansu na ƙasa zuwa Rafa. Ya sha alwashin fatattakar 'yan bindigar Hamas da ke ɓoye a birnin. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce duk wani hari zai kasance mai ban tsoro kuma za a kashe yawancin fararen hula. Fiye da rabin al'ummar zirin Gaza mai mutum miliyan 2.300 a yanzu haka sun cunkushe a cikin birnin da ke kan iyaka da Masar, wanda ke da mutane 250,000 kacal kafin yakin Isra'ila da Hamas ya barke a watan Oktoba. Da yawa daga cikin mutanen da suka rasa matsugunansu suna zaune ne a wasu matsugunai ko tantuna a cikin mawuyacin hali tare da karancin ruwan sha da abinci. A ranar Lahadi da ta gabata ne rundunar sojin Isra'ila ta ce an kubutar da wasu maza biyu 'yan Isra'ila da Argentina da aka yi garkuwa da su a wani samame da suka kai a Rafa. Daga fannin wasanni kuma, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya jagoranci kiraye-kiraye na a kawo ƙarshen cin zarafin da ake yi a kan ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi. Wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa sun yi ta caccakar Iwobi a shafukan sada zumunta, inda suke ɗora alhakin rashin nasarar da Najeriya ta yi a wasanta da Ivory Coast a kan ɗan wasan mai shekaru 27. Iwobi ya buga ƙwallo a wasan na tsawon mintuna 79 kafin a sauya shi da Alasan Yusuf.
Sukar da ake masa a intanet ya sa Iwobi goge dukkanin hotunansa a shafinsa na Instagram. Kaftin ɗin Super Eagles Ahmed Musa da wasu 'yan Najeriya sun fito domin kare Iwobi, inda suka yi Allah wadai da sukar da ake yi wa ɗan wasan. Sun ce ba daidai ba ne a ɗora laifin rashin nasarar da Najeriya ta yi akan mutum guda. Ahmed Musa ya buƙaci magoya bayan da su daina caccakar Alex Iwobi, kasancewar rashin nasara a wasa ba abu ne mai daɗi ba. Kuma a cewarsa Iwobi ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a wasan kamar yadda sauran 'yan wasan ƙungiyar suka yi. Zuwa yanzu dai Iwobi bai ce komai ba game da caccakar da ake yi masa. Dan wasan gaba na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe mai shekaru 25 da wakilinsa ba su gamsu da sabon tayin da Real Madrid ta yi wa ɗan wasan Faransan a baya-bayan nan ba, akan cewa zai iya komawa wani club ba tare da shinge ba a wasan bazara, saboda tayin bai kai irin wanda suka yi masa a watan Mayun shekarar 2022 ba, in ji jaridar Athletic. Tottenham na da ƙwarin gwiwar cewa kociyanta Ange Postecoglou mai shekaru 58 zai ci gaba da aiki a ƙungiyar duk da cewa Liverpool na son ɗaukarsa ya yi mata aiki a yayin da take neman wanda zai maye gurbin Jurgen Klopp a wannan bazara, in ji jaridar Telegraph. West Ham ta jinkirta tattaunawa da kociyanta David Moyes mai shekaru 60 a yayin da ƙungiyar ta mai da hankali wajen kawo ƙarshen rashin nasara a wasanni bakwai da ta buga a jere a duk gasa, in ji jaridar Mail. Paris Saint-Germain na zawarcin dan wasan tsakiya na Manchester City da ƙasar Portugal Bernardo Silva mai shekaru 29, inda zakarin nahiyar Turan su za su biya fam miliyan 51 a kan shi, in ji Fichajes ta ƙasar Spaniya. Manchester United na son ta ɗauko ɗan wasan bayan Bayern Munich Matthijs de Ligt mai shekaru 24 a yayin da ɗan wasan na ƙasar Netherlands ɗin bai ji daɗin rawar da ya taka a gasar zakarin Jamus ba, in ji jaridar Sun. Ita ma Arsenal na ci gaba da zawarcin De Ligt, amma Manchester United ita ce a kan gaba, in ji Football Transfers, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.